To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙasashen Afirka na ta ɗaukar tsauraran matakan yaƙi da coronavirus, suna ƙara hana shige da hice yayin da cutar ke ci gaba da hallaka jama'a. Majalisar Ɗinkin Duniya na kuma gargaɗin cewa za a shiga halin ƙaƙanikayi a sansanonin gudun hijira a Siriya idan coronavirus ɗin ta ɓulla a can. Yayin da mutane da yawa ke ci gaba da sa takunkumi, ko hakan na tasiri wajen samun kariya daga cutar ta coronavirus? Ƙasashen Afirka suna ƙara zage dantse wajen hana bazuwar coronavirus. Har yanzu da yawan waɗanda suka kamu a ƙasashen 54 ba shi da yawa, wato mutum 2,700 a ƙasashe 46. To amma akwai fargabar cewa yawan nasu zai ƙaru nan da nan saboda cuɗanyar jama'a da kuma rashin isassun kafofin lafiya. A Najeriya, Shugaba Buhari ya umarci ƙwararru na cibiyar takaita yaɗuwar cututtuka ta ƙasa waɗanda suka je horo ƙasashen waje da su koma gida. Ya kuma ba da tallafin naira biliyan 10 ga jihar Legas, wadda ita ce cibiyar annoba a ƙasar. Kawo yanzu mutane kusan 70 ne ke ɗauke da cuta a Najeriya. A Afirka ta Kudu kuma an samu mace-mace a karon farko sakamakon coronavirus ɗin, yayin da aka hana jama'a kai kawo na tsawon makonni 3. Yawan mutanen da suka kamu ya zarta 1,000. 'Yan sanda sun soma kama mutanen da ke keta doka hana yawon. To a sauran ƙasashen duniya kuma mutane 969 ne cutar ta hallaka a Italiya tsakanin jiya da yau. Kenan fiye da mutane 9,000 ne suka mutu a Italiyar kawo yanzu a jimilce. A Spain kuma mutanen da coronavirus ɗin ta hallaka sun kusa kai 5,000. Sannan fiye da mutum 4,000 daga cikin 64,000 da suka kamu suna can rai game shi. A nan Birtaniya kuma Firaminista Boris Johnson da ministan lahiya da kuma babban jami'in kiwon lahiyar ƙasar duk sun kamu da coronavirus ɗin. Hakan na faruwa ne a daidai lokacin da cutar ta yi kisa fiye da a lokutan baya, wato mutum 181 a cikin kwana ɗaya kacal. Kenan kawo yanzu ta hallaka mutane 759 a Birtaniyar. Likitoci da ma'aikatan agaji da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa za a shiga halin oni yasu a sansanonin gudun hijirar da ke arewa maso yammacin Siriya idan coronavirus ta ɓulla a can. Kusan mutane miliyan 1 ne suka tsere daga gidajensu a yankin sakamakon harin da gwamnatin Siriya ta kaddamar don sake ƙwace lardin Idlib daga hannun 'yan tawaye. Kawo yanzu cutar bata kai can ba. A wannan rahoton na Alhaji Joru Kulbali, wasu hotunan za su iya tada muku hankali.
Masu aikin sa kai kenan suna shirin kaddamar da sabon yaƙi a Siriya. Amma a wannan karan da cutar coronavirus mai haddasa kisa. Masu aikin ceton dai sun saba zakulo waɗanda suka tsira da rayukansu daga ƙarƙashin baraguzan gine-gine bayan hare-hare ta sama. Amma yanzu suna fatan ceto rayukan jama'a ne ta hanyar yin feshin maganin kashe ƙwayoyin cuta. Yunkurin hana ɓullar cutar dai a sansani irin wannan yana da muhimmanci, saboda wuri ne da ke da dukan abubuwan da ƙwayoyin cuta ke buƙata domin su yaɗu.
8 سنين.
Saboda haka ƙananan yaran Siriya da suka jima suna fama da yaƙi, kamar Hana da ɗan uwanta Mahmud, suna fuskantar sabuwar barazana. Dama sun sha barin muhallinsu domin tsira da rayukansu. Yanzu mahaifiyarsu Umm Bilal na fargabar cewar dukan waɗanda ke sansanin na fuskantar barazanar kamuwa da cutar ta coronavirus.
والله في احتمال كبير، في احتمال كبير على اللي سمعنا فيه وطرق انتشاره انه يتعرضوا، لازم يتعرضوا المخيمات لهالشيء هذا، ان شاء الله الله بيبعدوا عنا، بس مخاوفين انه من خطر انتشاره بالمخيمات، لأن نحن هون عندنا ازدحام كبير والتعامل.
Daga labaran da muke samu akan yadda cutar ke yaɗuwa, wannan sansanin ba zai tsira ba. Muna fatan Allah ya kare mu daga wannan cuta. Muna fargaba cewa za ta zo nan saboda akwai cunkoson jama'a kuma yana da wahala a ɗauki matakan rigakafi.
A wannan makon ne kawai aka fara yin gwajin ƙwayar cutar ta coronavirus a Idlib, kuma kawo yanzu dukan waɗanda aka yi gwajin a kansu ba sa ɗauke da cutar. Ɗakin bincike ɗaya tilo ne ake da shi domin yin gwajin. Likitoci a Idlib dai na faɗi tashi domin kula da marasa lafiya, kamar yadda BBC ta shaida a wannan watan. Suna ƙoƙarin ceto ran duk wani majinyaci. Sai dai asibitoci na fama da ruwan bama-bamai daga sojojin gwamnatin Siriya da ƙawayenta.
Saboda haka suna fama da ƙarancin ma'aikata da magunguna da kuma kayan aiki. A wannan sansani da ke kusa da iyaka da Turkiyya ana fama da cunkoson jama'a, abin da yasa yake da wuya su yi nisa da junansu a matsayin wani matakin rigakafi daga cutar. A yanzu dai an tsagaita wuta a Idlib, amma idan cutar ta ɓulla, to za ta iya yin mummunan ta'adi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan cutar ta coronavirus da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar akan coronavirus ɗin. A Amurka mutane fiye da 85,000 ne ke fama da coronavirus yanzu haka. Kenan ita ce ƙasar da ta fi yawan mutanen da aka tabbatar sun kamu. Ta shiga gaban China da Italiya duk da cewa sun hita yawan mutanen da cutar ta hallaka. Shugaba Trump ya yaba wa alƙalumman, ya ce suna nuni ne da yadda ake gwada jama'a a Amurkar. Japan ta yi kashedin cewa cutar coronavirus za ta bazu bayan yawan waɗanda suka kamu a birnin Tokyo ya ƙaru matuƙa. Ƙasar ta hana jama'a zuwa can daga nahiyar Turai, kuma gwamnati ta kafa wani kwamitin da zai duba yiwuwar kafa dokar ta ɓaci. Masana kimiyya a Birtaniya sun ja kunnen gwamnatoci da su ɗau matakan gaggawa don kada coronavirus ta hallaka miliyoyin jama'a a duniya. Binciken da kwalejin Imperial ya gudanar ya gano cewa ɗimbin rayuka za su salwanta idan ba a gwada marasa lafiya ba da kuma keɓe su, sannan a hana jama'a cuɗanya. To ko shakka babu dai watakila kun lura cewa fuskokin jama'a sun sake tun lokacin ɓullar cutar ta coronavirus. Za ka ga ɗimbin jama'a a sassa daban-daban na duniya sun rufe fuskokinsu da ƙyalle da zuma samun kariya daga coronavirus ɗin. To ko irin wannan takunkumin na yin tasiri wajen rigakafin cutar? Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wannan layi ne na takunkumin rufe fuska a Hong Kong. Ana buƙatar takunkumin rufe fuska saboda coronavirus. Amma shin suna yaƙi ne da ƙwayar cutar? Masana kimiyya na ɗari-ɗari game da tasirinsu. Yawancin takunkumin rufe fuskar da ake sanya a ɗakin tiyata baya da cikakkiyar kariya. Ba sa rufe idanu baki ɗaya da baki, sannan kuma ba su da wurin tace iska.
Waɗannan ƙananan takunkuman rufe fuskar na takarda ba su da kyau sosai. Ina ba da shawarar cewa a bar su ga jami'an lafiya, saboda ana buƙatar a riƙa canza su akai-akai. Suna aiki ne wurin hana mutumin da ke ɗauke da wata ƙwayar cuta daga yaɗa ta ga wani, amma kamata ya ma irin waɗannan mutanen su yi zamansu a gida.
Amma takunkuman rufe fuska ka iya rage haɗarin kamuwa da ƙwayar cutar idan an yi tari ko kuma atishawa. Za kuma su iya samar da wata kariya daga yaɗa cutar daga hannu zuwa baki. Likitoci sun ce idan ana son takunkuman rufe fuska su yi aiki sosai, akwai buƙatar a sanya su yadda ya kamata, sannan a riƙa canja su akai-akai da kuma sa su a shara idan an gama amfani da su.
Ta fagen wasanni har yanzu dai za a iya yin gasar tseren keken Tour de France a watannin Yuni da Yuli, amma ba tare da 'yan kallon da ke da fifi kan hanya ba. Tseren dai na daga cikin manyan gasanni 'yan kalilan da ba a soke ba ko aka ɗage saboda coronavirus. Gwamnatin Faransa na cikin tattaunawa da masu shirya gasar. A ƙwallon ƙafa, manajan Arsenal Mikel Arteta ya yi tsokaci kan halin da ya shiga bayan ya kamu da cutar coronavirus. Ya yi kira ga jama'a da su zauna gida don sauƙaƙa aikin jami'an lafiya. Ran 12 ga wannan watan ne Artetan ya kamu, amma yanzu ya ji sauƙi bayan ya keɓe kansa. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.